Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabiri TV. Ok, to kwana 2 kun ji mu shiru, hakan ya samu asali ne sakamakon abubuwa na rayuwa. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka fara bidiyon, mun ce muku za mu fara kawo bidiyo ta yadda kowa zai iya yin editing na bidiyo a cikin wayarsa ko kuma a cikin kwamfutarsa. Ok, to kai tsaye mun fara bidiyon mu na farko, mun yi sanarwa cewa za mu fara. To yanzu haka za mu ba ku application ɗin da za mu yi amfani da su. Kamar yadda kuka sani, application ɗin da aka fi amfani da shi a ɓangaren wato editing na bidiyo shine KineMaster, wanda idan inda aka ce KineMaster, dukkanin wanda yake harka ta editing ɗin bidiyo ya san me ake nufi da KineMaster. Don haka kuma shi ɗin ma ya kasu zuwa kaso biyu ne, akwai na kuɗi kuma akwai na free. Da haka wannan kuɗin shine za ka gan shi babu wannan watermark. Idan aka ce watermark, dukkanin wanda yake amfani da channel ko kuma yake amfani da editing na video ya san me ake nufi da watermark. Misali, idan ka yi amfani da application, za ka ga dan wani abu ya fito a cikin bidiyon, ta saman bidiyon kenan, ya rubuta sunan application da kai amfani da shi. To wannan shine watermark. To don haka kai tsaye shi wannan wanda zamu kawo muku a bidiyo a kansa, shi babu wannan watermark din a kansa, kuma dukkanin su babu su a Play Store, saboda na Play Store shine zaka same shi da wannan watermark din. Da haka kai tsaye zamu kawo muku darasi ɗaya bayan ɗaya insha Allah, ta yadda kowa zai iya amfani da shi ya kirkiri design wanda yake so a cikin wato editing din bidiyon sa a cikin ta hanyar amfani da waya ne ko kuma ta hanyar amfani da kwamfuta. A kamar da na faɗa muku, application ne guda biyu, to amma kuma duk aikin su ɗaya, sai dai bambancin kawai update ne. Da haka kai tsaye application da zamu yi amfani da shi shine KineMaster. Wato KineMaster din mu da zamu muku amfani da shi, ni wanda yake kan wayata a yanzu, idan wayarka Landing News ce ba zai yi ma ba. To amma kuma idan wayarka ba Landing News ba ce, zai iya ma aiki. To shi kuma ɗayan za ka iya amfani da shi a kowace waya. Da haka dukkanin su guda biyun zan samu ku su a cikin channel ɗinmu ta Telegram, ta yadda kowa zai samu dama ya ɗauko shi ya sauke shi a cikin wayarsa ya yi amfani da shi yadda yake buƙata. Wannan shine wanda za ka iya amfani da shi a waya, kuma za ka iya amfani da shi a kwamfuta kamar haka da kuke gani. Gashi muna amfani da shi a waya, sannan kuma za ka iya tura shi a wayarka, za ka iya tura shi a cikin kwamfutarka, sannan ka installing ɗinsa. Bayan ka installing ɗinsa, za ka iya amfani da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. To amma dai za ka iya amfani da shi kuma a waya kamar da na faɗa. To shi kuma ɗayan shi kaɗai a cikin iya waya ake iya amfani da shi. Da haka kai tsaye kamar yadda za mu gabatar da aiki da amfani da wannan a cikin waya kenan, to shi ma yanda za mu yi a cikin waya haka za ka dinga yi a cikin kwamfuta. Za ka iya yin clicking ka cire wurin da za a cire, ko kuma dai ka ƙara abin da za a ƙara. Kawai kai dai ka ringa bibiyar darasin, ta haka ne za ka samu dama ka iya design ɗin editing na bidiyo a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka kamar yadda na faɗa, zan sa muku su dukansu a cikin channel ɗinmu ta Telegram. Kamar yadda na faɗa muku, dukkaninsu babu wanda yake ɗauke da watermark. Da zarar ka sauke shi, kamar yadda na faɗa, akwai wani wanda ya mun tambaya ta yaya yake saukewa a application daga Telegram. To amma abin ba wahala. To amma na ji kuma yana tambaya ta yaya aka ake saukewa. Hanyar da zaka baka sauke din shine da zarar ka shigo cikin Telegram ɗinka kamar haka da kuke gani, kana budewa, idan ta buɗe ma fuskar, misali zaka iya yin searching din channel din Jabiri TV, zaka gansu guda biyu ga suna a farko kamar haka. Akwai Jabiri TV chat, ita ce wanda za ta baka dama ka faɗi ra'ayinka, misali zaka iya rubutu a ciki kenan. Ita kuma wannan ita ce ba za ka iya rubutu ba, kawai shine zaka dinga ganin abubuwan da muke ɗorawa a ciki. Yanzu misali zaka gan shi a nan kamar haka. Gashi nan na ce game da darasin mu, wannan shine KineMaster da zaka iya amfani da shi a cikin wayar Android. To wannan shine kenan application din. Misali idan kana so ka sauke shi a cikin wayarka, zaka iya taɓa wannan kibiya da ta kalli ƙasa, sannan kuma ga wasu ɗigo guda uku a daidai nan wajen, zaka iya zuwa ka taɓa su kamar haka. Da zarar ya kawo ma wannan fuskar, idan ka taɓa save to download, to kawai kai tsaye za ka ga yayi downloading kai tsaye gaba ɗaya. Misali idan ya gama downloading din, sai ka fita. Idan ka zo cikin wajen da kake ganin abu idan ka yi downloading, misali kamar nan, kun ga shi nan an sa download. To idan ka shiga cikin sa, za ka ga application din da ka sauko da shi daga Telegram kenan. Don haka kun gan shi nan, wannan shine kamar haka. Kun gan shi, gashi nan KineMaster, gashi nan da ma ya sa mana wannan alama din. To amma yanzu misali idan na taba na ce install din sa zan yi, za ku ga ya fito mana da cewa az za ta yi abu na din. To don haka kai tsaye ita ce hanyar da zaka bi ka sauke shi kamar yadda na faɗa muku. A darasinmu na gaba, kasancewa za mu ɗan yi tafiya ne a ɗan wannan lokaci ɗin, ta iya yiwuwa dole sai bayan sallah za mu ci gaba da darasi, sakamakon wajen da zan je ba zan yi amfani da waya ba. Hakan ne ta sa ba za ku ji mu mun kawo muku wani bidiyo ba. Insha Allah ku jira mu a bidiyon da za mu ci gaba. A ciki za mu fara practical din yadda za ka yi aiki da KineMaster ka yi editing na bidiyo cikin sauƙi a cikin wayarka ta Android. Da haka da fatan za ku shiga cikin channel ɗin ta Telegram, kowa ya sauke wannan application. Amma za ka iya sauke su duka guda biyun, sannan ka gwada yin installing ɗinsa. Dukkanin wanda ya ma a wayarka, kaga shikenan baka da matsala, tunda dama duka aikin su ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa, bambancin update ne kawai. Ɗaya zai iya yi a kwamfuta, ɗaya kuma ba zai yi ba.
Don haka dukkaninsu zan sa muku su kamar yadda kuke gani na nuna muku. Idan ka shiga ka sauke shi, a darasinmu na gaba bayan mun dawo bayan sallah kenan, sai mu ɗora daga yadda muka tsaya, domin wannan zai iya kasancewa shine darasinmu na ƙarshe a cikin watan azumi. Don haka muna fata Allah ya karɓa mana dukkanin ibadunmu. Kada ka manta, idan ka yi subscribe, ka yi subscribe, ka danna like kenan. Idan kuma baka yi subscribe ba, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon zuwa ga sauran 'yan uwa domin su masu amfana. Ok, da kai tsaye mun gode da kasancewa da channel ɗin Jabeery TV da kuka yi. Mu kasance da ku a bidiyon mu na gaba bayan sallah. Ok, to muna godiya.